Ƴan uwa, albarkacin wannan wata mai albarka, na fito mana da wannan aikin, wannan jalabin na yankan shakku, wanda abunda suke cewa wannan aikin in kayi shi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a shekarar da kayi wannan aikin, to za a sallami sha'ani na ƙunci da ƙaƙanikayi, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gashi kuma za mu fito da shi a cikin watan Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Albarkacinsa na fito mana da wannan aiki. Wannan aiki idan mutum yayi, insha Allahu ta'ala, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, to zai ga tasirinsa wajen fita daga ƙunci. So masu sha'awan su samu babban aiki, wato a ba su babban aiki da za su buga, su samu alkhairai, su samu buɗi, su samu kuɗi fito ƙarara. To wannan aikin ɗaya ne daga cikin manya-manyan ayyuka da in an yi ana samun alkhairai ƙwarai-ƙwarai, musamman idan ka bi tsarinsa yadda ake so a aiwatar da aiki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. A madadin wannan makaranta muna miƙa saƙon jaje ga mutanen garin Maiduguri, Borno kenan, game da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ta afka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare afkuwar haka a gaba, kuma abubuwa da aka yi na asara, asarori, muna roƙon Allah ya sa ya maida fiye da abin da aka rasa. Eh, Allah ya sa ya maida fiye da abin da aka rasa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ruwan gidan ƙasa ya faɗi, Allah ya maida na bulo. Eh, Allah ya barka. Duk inda jari ya lalace, Allah ya ba da ninkin ba ninkin ɗinsa. Allah ya kawo ɗauki, Allah kuma ya tsaida wannan ruwa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƴan uwa, wannan aiki ana yin sa na tsawon kwana 80 ake gama, a kwana 80 ake gamawa. Saboda haka ka ɗauka kai wannan aiki da izinin Allah da taimakonsa, abin da aka faɗa a wannan shekarar zaka gani kan shekara ta zagayo, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna ƙara jaddada ƙarfinsa, sirri ne babba, amma dai yana tafiya da sadakoki ake so mutum ya dinga yawaita yi in yana wannan aiki. Maulidi ranar Asabar 14 ga watan Satumba 2024, wanda ya daidai da 11 ga watan Rabiul Awwal 1446, a lungun Malam Sadauki da ke unguwar Dala. In an je Gwammaja gidan Malam Aminu, akwai titi da ya shigo cikin gari ƙarami. In aka zo rijiyar ɗan kada sai a tambayi lungun Sadauki. Za mu zauna misalin 9:30 zuwa wayewar gari insha Allah. Allah ya ba mu albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin nan Bismillahir rahmanir rahim ake yin miliyan 1, amma a tsawon kwana 80 ake so ka. Kaga kenan za ka yi wata 2 da kwana 20 kana aiki. Wata 2 da kwana 20. Idan ka ɗauka za ka ga kenan za ka dinga yin bismillah 12,500 tsawon kwana 80. Kullum za ka yi 12,500 tsawon kwana 80. To a nan tambayoyi za su zo. Tambaya ta farko da za ta zo shine, malam, a zama ɗaya za a dinga yi? Ba lallai ba. In kai a zama ɗaya yayi a rana. Idan baka samu ka yi ba, kai 6,000 da safe, kai 6,000 da daddare, sai kuma kai 500, ko kuma kai 6,500 da safe, da daddare kai 6,000, wannan yayi. Idan ka zauna zama ɗaya kai yayi. Idan ka kasa dubu biyu duk gurbin sallah, da daddare ma ka ƙara, yayi.
Ka zama dai kana da alwala sanda za ka yi aikin, ka zama kana da alwala. Sannan sai mata za su ce to kuma idan al'ada ta zo za mu ci gaba ko kuwa? Idan al'ada ta zo mace sai ta ije, idan al'adan ta tafi sai ta ci gaba da yi har ta haɗa kwana 80. So 12,500 zai zama shine adadin tsawon kwana 80. In ka buga zai baka 1 million. To abinda ake so duk sati, duk sati ana so ka dinga ba da sadakan dabino da kuɗi, ma'ana ka ba da kuɗi gwargwadon abin da ya samu, ka dinga ba da dabino gwargwadon abin da ya samu, ka dinga ba da alawa gwargwadon abin da ya samu, kai har sadakan nono ma ka dinga bayarwa gwargwadon abin da ya samu. Haka ake wannan. Ina ga dai na faɗi komai. Sanda zaka fara zaka yi miftahul amal, zaka ƙulla niyyar samun buɗi a wannan shekarar. Haka zaka ƙulla. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka sha mamaki. Allah ya dace da mu. Assalam.